Na yarda da ke, yarda da ni, mi soyayya. Wasu sun yi fice a su, waɗansu suna baya. Rigar yaƙi na saka ya azan kaya. Wurin raina da ni da ke mu zamo ɗaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ubaidu Malik, wallafar Mamuji. Sai da safe sanin dukkaninsu suka san Farhat ba ta da lafiya. Ko da suka isa ɗakinta, tana zaune a jikin dadinsu, yana zaune a bakin gadonta sanye da black jallabiya ta maza mai tsananin taushi. Sai kyallin maiko take yi, alamar ta masu abin duniya ce. Ita ce a gaba a shigowa kafin Afiya, amma tana ganin sa ta yi slow. Afiya ta wuce ta, tana karasawa ɗaya gefen da Farhat ɗin ta zauna tana cewa, "Good morning, Dad." "Farhat, baki da lafiya amma ba mu sani ba, Mum Sara ce ke faɗa mana yanzu da safen nan." Dago fuskar sa yayi da ke fayau ɗinta. Sai wani ɗaukan ido take yi, wanda ita ma ɗin shi take kallo. Suka haɗa ido, ta yi saurin sauke idanuwanta, muryarta da wani irin salon sanyin da bata sani ba ta ce, "Barka da safiya." Har lokacin kallonta yake yi, ta sake ɗagowa ta saci kallonsa, suka sake haɗa ido, sai kawai tunanin ganin da ya yi mata jiya da daddare. Kusan babu komai a jikinta, take wata matsananciyar kunya ta mamaye ta. Bata san lokacin ta rufe idanuwanta ba, ta fita da gudu kamar ƙaramar yarinya. Da mamaki Afiya ta ɗago ta kalli ƙofar kafin ta jiyo ta saci kallon Dad ɗinta, wanda bata ga alamar ma ya san da Nuru ta shigo ba. Balle ta ce ƙofar yake kallo, ta mai da kallonta kan Farhat tana cewa, "Sorry baby, Anti Nuru ta je sanyo kaya ne saboda bata san Dad yana nan ba. Shine ta taho da kayan bacci a jikinta, yanzu ta koma ne ta sauya, na san kin matsu ta zo gurinki ko baby?" Gyaɗa kai Farhat ɗin ta yi tana kwantawa a jikin Afiya ɗin ta ce, "Afiya, na ga Mom jiya a makaranta." Da sauri Afiya ta ɗago ta kalli Farhat ɗin tare da kallon Dad ɗin nasu da sauri shi ma. Sai dai ko gama juyowa bata yi ba ya miƙe ya fice kamar ma bai ji mai Farhat ɗin ta faɗa ba. Afiya ta bi bayansa da kallo kafin ta dawo da kallon ta kan Farhat ɗin cikin mamaki ta ce, "Baby, da gaske ne jiya kin ce kin ga Mom?" Gyaɗa kai ta yi tana kallon Afiya ɗin ta ce, "Eh, na ganta ta zo, kafin ta iso gurina sai kuma na faɗi. Daga nan shi kenan ban san a ina kaina yake ba." Wani yawo Afiya ta haɗiye kafin ta danne mamakinta da farin cikinta tana miƙewa ta ce, "Ok, bar na je na turo miki Nuru ta zo ta yi miki wanka da brush, sai ta baki abinci. Akwai abin da zan yi yanzu na gaggawa, kin ji?" Wucewa ta yi ta fice da sauri ta nufi ɗakin su. Ta janyo doguwar riga ta sanya a kan kayan baccin jikinta, ta ɗauki wayarta da sauri ta fice ta nufi library ɗinsu don ta yi waya. Dogon hijabi Nuru ta ɗoro a kan kayan jikinta na bacci kafin ta wuce ta nufi kicin ta haɗa wa Farhat ɗin ɗan guntun breakfast sharp sharp. Ta ɗauko a ƙaramin faranti ta nufi ɗakinta tana addu'ar Allah ya sa Daddy ya fice. Ganin baya nan ya sa ta ƙarasowa da wuri ta ajiye tire ɗin tana cewa, "Sweetie, ki yi haƙuri kin ji? Jiya ma anan na yi wanka amma ban lura ba saboda hankalina ya tafi wani gurin daban." Kasa ƙarasawa ta yi tana sake tunano abin da ya faru. Sai kawai ta sauya zancen da sakin ƙaramin murmushi tana cewa, "Ok sweetie, mu je a yi brush ko? Sai ki zo ga breakfast ɗinki nan kuma ki sha magani." Tayar da ita ta yi suka nufi ban ɗakin har suka gama komai, har wanka da shirin Farhat ɗin kafin suka fito zuwa nasu ɗakin. Ita ma Nuru ta yi wanka ta shirya cikin doguwar riga sannan suka fito falo. Ta kunna mata cartoon ta koma ciki ta yi shirin makaranta ta zo ta fice. Har lokacin Afiya bata shigo ba, tana can library. Tsaye take a cikin library ɗin, idanuwanta sun yi jajir saboda tsananin baƙin cikin da ke mamaye da zuciyarta. A yanzu da take waya da mom ɗinta a cikin tsananin sanyin murya da sarewa ta ce, "Har yanzu babu 'ya'yanki a cikin ranki kenan ko mommy? Saboda wani burinki na duniya kike faɗar haka ko? Ta yaya kike tunanin Daddy zai iya rayuwa a haka? For how long kike son yayi ta jiranki? Mom, please." Cikin iko da muryarta mai taushi ta katse Afiya da cewa, "Zan dawo wa Malik amma ba yanzu ba. Har yanzu akwai abubuwan da ke gabana. Afiya, kina da naci sosai akan zance ɗaya ko da yaushe. Bayan na ce miki zan dawo amma ba yanzu ba. Idan akwai abin da ya fi cancanta yanzu da ki yi shine ki raba Malik da yarinyar da aka ce ya aura, kuma ta bar gidan nan gabaki ɗaya, saboda matuƙar tana nan ko ya sake ta ba zan iya dawowa ba. Ina son sauyin gida tunda har ta zauna a wannan gidan, ko babu komai idan har yanzu kuna son aikinta za ku iya zama da ita a can, amma dai ni kam a sauya min gida, musamman Farhat da lalurorinta sun yi yawa, yau ciwo gobe kuma lafiya."
Cikin mamaki, takaici da bakin cikin da ya gama kashe Afiya ta buɗe baki ta ce, "Mom, shin akan abin da ke gabanki kika watsar da 'ya'yanki, musamman 'yar kankanuwa kamar Farhat, har kina cewa lalurarta ta yi yawa? Ciwo ne fa tare da ita wanda Allah ne ya ɗora mata, ba ita ce ta ɗora wa kanta ba. Ba dan Nuru ba da yanzu dukkaninmu mun shiga wani hali, kuma yanzu kike cewa a kore ta? A kore ta fa kika ce, ko kuma mu bi ta can mu zauna kenan ke kin yafe mu? Mom, ina son ku ke da Daddy. Sai dai I'm sorry to say, yau na fi son Daddy a yanzu fiye da ke da duk wani tunaninki. Don kuwa ko babu komai, shi ya san haƙƙin 'ya'yansa a kansa, yana ba mu kulawa sosai. Don haka mom, tunda har yanzu babu mijinki da 'ya'yanki a ranki, ina ga zai fi idan na karɓi hakan na kuma runguma tare da amincewa. Don kuwa da na tabbatar da na amince tuntuni, da hakan ba za ta saka ni cutu ba. Na lalata rayuwar mutum uku saboda tunanin zaki dawo, sai dai ashe mafarki na ne kawai." Hawayen bakin ciki ne mai tsanani suka gangaro mata, ta kashe wayar da ƙarfi tare da wurgi da ita saboda jin mom ɗin na cewa, "Afiya, ke yarinya ce har yanzu, ba za ki gane ba, don haka please kar ki ƙara kira na idan baki shirya ɗaukan abubuwan da zan faɗa miki ba." Kuka mai ƙarfi ta sake saki tare da ɗaukar wayar tata ta ƙara kwaɗawa da ƙasa, tana ƙoƙarin sulalewa a ƙasa cikin kuka. Ta ji hannuwan dadinta duka biyu ya riƙo ta yana kallon kyakkyawar fuskarta. Ya girgiza mata kai a hankali, ya buɗe baki cikin muryarsa mai nutsuwa da daɗin sauti ya ce, "Afiya Malik, kar ki manta ke 'yar Malik ce, jikan Khalib, our beautiful and brave lions. Kuma kin san abin da ake nufi da princess ko?" Da jajayen idanuwanta ta ɗago ta kalle shi za ta yi magana ya ce, "Ya isa haka, ba na son jin komai. Abin da nake so yanzu shine ki mai da hankalinki akan karatunki, ki gina career ɗinki da kanki." Sakinta yayi tare da juyawa zai fice, sai kuma ya dakata ba tare da ya juyo ba, ya buɗe baki wannan karan cikin iko da ba da umarni cikin sautinsa mai daidaita nutsuwarta ya ce, "Wannan shine karo na ƙarshe da za a kuma yin maganarta a cikin gidan nan. Kina ji na ko? Karo na ƙarshe." Gyaɗa kai ta yi tana sawa ranta ba ta da uwa a raye daga yau ita ma, saboda dukkanin inda take tunanin mom ɗinta yau ta kai limit. Don bata taɓa ɗaukar uwa za ta iya yafe har 'ya'yanta ba da take ikirarin ba ta buƙatar Farhat saboda ta cika ciwo. Wannan kalmar ta rusa dukkan wata sauran hope da take da shi akan mahaifiyar tasu. Fitowa ta yi tana shigowa falo ta tarar da Farhat zaune a falo tana kallon cartoon cikin walwala abinta. Tana ganin Afiya ɗin ta saki murmushin farin cikin ganinta tana cewa, "Afiya, baki je makaranta ba, kina ina ne tun ɗazu? Anti Nuru ta tafi, ta ɗauka kin tafi ayi." Kasa magana Afiya ta yi, tausayin kanwarta ta mai tsanani na shiga cikin jikinta har bata san lokacin da hawaye suka ciko mata a ido ba suna gangarowa. Ta karaso ta zauna a gefen Farhat ɗin ta da rungume ta jikinta, tana jin tsananin so da ƙaunar yarinyar ta tausayinta. Ta yaya mom ɗinsu za ta ce ba ta buƙatar Farhat? Kamar Farhat ɗin ta sani sai ta lafiya a jikin Afiyan bata ce komai ba. Hawayen Afiyan na sauka a kan jikinta. Sun jima a haka kafin Afiya ta zame tare da miƙewa ta yi ɗaki ta rufe kanta tana wani irin kuka mai ciwo da baƙin cikin rayuwa. Babu abin da Allah bai ba su na jin daɗin rayuwar duniya ba sai rashin uwa ta gari da soyayyar uwa da ba su samu ba kwata-kwata. Suna cikin ni'imar dukiya mai yawa, mulki na sarauta mai girma, uba na gari da soyayyarsa, ilimi na boko da na addini, kyawun jiki da na fuska tare da na zuciya daidai gwargwado. Amma uwa ba su samu komai daga gare ta ba bayan ɗawainiyar ɗaukar ciki da haihuwa. Duk cikinsu babu wanda ya yi shekara yana shan nononta take zare su ta barwa masu aiki, su ne komai nasu. Ta yaya za su ƙarar da soyayyar uwa? Sai yamma Nuru ta dawo, tun a falo ta sake tabbatar da cewa Farhat ta warware, don da gudu ta tarbe ta suka fada kan kujera. Cikin murna take bawa Nuru labarin yau Daddy ya fita da ita, amma ba su daɗe ba suka dawo. Mikewa Nuru ta yi tana cewa, "Iye, yau Daddy ya kyauta mana, sweetie ta je yawon da take so." Ta ce, "Duk da haka fa Anti Nuru, alƙawarinmu yana nan da kika ce za ki kai ni yawo har wani ƙasa daban." Hanyar ɗaki suka nufa tana cewa, "Eh, ban manta ba, sai na gama karatu idan zan je Vegas attaching papers ɗina na gina career ɗina, da ke zan je insha Allah, kin ji sweetie na?" Tsalle ta saki tana cewa, "Yauwa mai lewa." Suna shiga ɗaki Afiya na zaune ta yi wanka, sanye take da gajeren wando da shimi, tana aiki da laptop. Tana ganin su ta saki fuska tana cewa, "Welcome Nuru." Nuru ta ce, "Thank you princess." Tana zare kayan jikinta tana faɗa wa Afiya zancen da suke yi da Farhat suna dariya. Wanka ta yi ta zo ta yi sallah ta sanya ƙananan kayan shan iska ita ma. Ta sha Coke ɗaya ta ɗan kwanta saboda ta ɗan gaji sosai kuma ba ta jin yunwa don ta ci snacks a wani coffee shop.
Tana bacci ne wayar ta ɗauki ƙara. Afiya da ke zaune ta kalli wayar sai ta ga sunan Fadima. Murmushi ta saki saboda ta san Fadima bakin Nuru, amma ba su taɓa gaisawa ba, don haka ta ɗauka kai tsaye tare da cewa, "Assalamu alaikum Fadima. Ya kike, ya gida, ya family?" Tsit Fadima ta yi da kukan da take yi jin muryar Afiya, wanda take da tabbacin ita ce 'yar Malik ɗin da ake faɗa, don haka sai ta ɗan saisaita murya cikin girmamawa da kulawa da sautin muryarta da ya tabbatar da ta yi kuka ta ce, "Ya karatu, ya hidima?" Murmushi mai sauti Afiya ta yi ta ce, "Ba hidima sai dai karatu, shi ma muna ta yi, insha Allah mun kusa gamawa. Nuru na bacci yanzu, sai dai ko za ki sake kira an jima ko kuma idan ta tashi sai na faɗa mata, kin ji?" Ɗan kama kama Fadiman ta fara tana cewa, "Okay, ba za a tada ita ba ne yanzu? Da magana za mu yi da ita ne mai muhimmanci." Kai tsaye Afiya ta ce, "A'a, ba za a tashe ta yanzu ba, sai lokacin da ta tashi da kanta. Ko kin manta matar Malik ce? Ko ma yaya ne, ba zan tashe ta ba gaskiya, sai ta tashi da kanta. Matuƙar ba lokacin sallah ba ne kawai ya isa ya sa na tashe ta. Sai dai idan daɗi ne da kansa yake neman ta." Wani abu Fadima ta ji ya taso mata kamar za ta ashararo ashar, sai ta danne zuciyarta. A cikin ranta tana faɗin, wato Nuru har matsayin nata ya fara kaiwa haka tun wuri. Jin shirin ne ya sa Afiya cewa, "Ko da akwai matsala ne a gida ki faɗa min, zan yi magana da ita idan ta tashi. Shi ya fi komai sauƙi 'yar Malik," Fadima ta faɗa cikin ranta tare da sauke wani wahalallen numfashi, tana karya murya zuwa rawa-rawar son kuka ta ce, "Dama na faɗa mata maganar rashin lafiyar da nake fama da shi ne, abin ya fara tsanani. An yi magani a nan gida bai yi ba. Shi ne ta ce za ta kai ni in ga likita a nan ko za a dace." Da mamaki a bayyana Afiya ta ce, "A nan kuma? Tun yaushe ne ciwon?" Ta ce, "Tsawon shekara ɗaya," Fadima ta faɗa tana hawaye. Gyara zama Afiya ta tana cewa, "Shekara ɗaya da ciwo a jiki shine Nuru bata taɓa faɗa min ba, menene matsalar?" Ta ce, "Ciwon zuciya ne, yanzu na kai ina amai da tarin jini wani lokacin." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fadima, me yasa ba ku je asibiti ba? Shiru Fadima ta yi tana hawaye da shashshekar da ta sake bawa Afiya tsoro, ta fara yi mata tambayoyi akan yadda take ji da kalar jinin da take gani. Tana nazartawa da ɗan iliminta na likitanci wanda bata ƙarasa zama ba. Girgiza kai ta yi cikin jimami da tausayawa tare da tsoro ta ce, "Fadima, this is serious, ya kamata ki ga likita cikin gaggawa gaskiya." Kuka Fadima ta sake fashewa da shi tana cewa, "Ban san yaya zan ga likita ba, don Allah Liliti ki taimake ni, Nuru ta kasa taimako na, ba na so na mutu yanzu, ki taimake ni ki kawo ni gurinki, ki kai ni gurin likita don Allah." Shiru Afiya ta yi cikin rashin sanin abin yi nan take, sai dai koma menene ba ta da ikon kawo Fadima inda take, dole sai dai idan Nurin ce za ta ce a kawo ta tukunna a kawo ta. Saboda kawo mutum kai tsaye gidan Malik wani aiki ne, don kuwa sai an kai ta Giza an tantance ta kafin a kawo ta gidan Malik. Wanda yanzu kam Nuru ce kawai take da ikon kira Giza ta faɗa tana son a kawo mata Fadima. Ajiyar zuciya ta sauke tare da nutsuwa cikin son fahimtar Fadima ta ce, "Ki yi haƙuri Fadima, insha Allahu za ki samu lafiya, amma yanzu dai insha Allahu zan nemi appointment na babban likitan da za ki gani a nan, amma maganar zuwanki zan yi wa Nuru magana idan ta tashi sai ta kira inda za a kawo ki a nan ɗin." Fadima ta ce, "Na gode sosai, Allah ya ƙara girma. Ina gaida Nurin idan ta tashi." Katse wayar ta yi tare da wurgi da ita tana jero wa Afiya da Nurin zagi saboda sam sun ƙi hawa yadda take so su hau, su rikice da tausayinta ya zama ba sa tunanin komai sai na tausayinta yadda za ta samu ta isa ƙasar cikin gaggawa. Tana ajiye wayar ta waiwaya ta kalli Nuru, har lokacin baccinta take yi hankalinta kwance kamar wata 'yar bebi. Kyakkyawar fuskar ta kalla zuwa jikinta ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi saboda tausayin Nurin da kamar rayuwarta ta rauna ne na auren sa'an mahaifinta. Bayan tana da wanda take so daidai ita sabon jini, amma yanzu gashi auren dattijo ya hau kanta, duk da cewa Malik ya wuce dukkan wani tsarin Imran. Nesa ba kusa ba, don koko ta ina babu inda Imran ya kawo Malik. Bayan ƙananan shekarun da zai nuna masa, wanda shi kansa Malik ɗin kyau da hutu tare da wani irin iko da sarauta da ke yawo a jininsa suna ɓoye manyancinsa. Don kuwa jikinsa kawai masu ƙananan shekarun ma ba za su kai shi kyawun jiki ba, musamman da yake yana motsa jiki sosai, shi yasa jikinsa koyaushe kamar na yara. Ajiyar zuciya ta sake saukewa tare da cire wannan tunanin a ranta, don kuwa ita yanzu ta riga da ta cire kanta a cikin maganar. Don kuwa ko lokacin da take muradin raba auren nasu bata ga ta inda za ta fara ba. Dama fatanta idan mom ta dawo dad zai sauwaƙe wa Nuru saboda wadda zuciyarsa ke so ta dawo. Amma ita Ta ina take gano yiwuwar saki a rayuwar dadinsu, wanda ko rabuwarsa da momi har yanzu duniya bata gama sani ba, ballantana yayi wani sakin. Ajiye laptop ɗinta ta yi gefe tare da miƙewa ta sanya slippers ta fita zuwa kicin. Duk da bata iya ba, don ɗebe wa kai kewa, ba ta son tunanin komai ya dawo mata, musamman na mom ɗinsu da take fatan shafewa ta manta da ita ga baki ɗaya. Sai gab da magariba Nuru ta farka daga baccin, ta miƙe ta shiga ban ɗaki ta yi brush ta fito, ganin babu kowa a ɗakin ta san wani abu suke yi, ta zame gajeren wandonta, ta ɗauko wani dogo wanda ya zo har ƙasan gwiwarta, ta fito riƙe da wayarta tana duba wani imel da aka turo mata daga karatun court ɗin da ta je jiya, tana dariyar makin da ta samu. Ta nufo kicin ɗin don tunda ta fito yanayin ƙamshin da take ji ta san Afiya ce a kicin ɗin. Ganin uban aikin da Afiya ɗin ke yi tare da Farhat da Mam Sara sai Fana da ke tayawa ya sa ta sakin dariya cike da mamaki. Ta miƙa wa Farhat wayarta tana cewa, "Oh my God, me ke faruwa ne a nan?" Cikin kanne dariya Mam Sara ta ce, "Princess na aikin abincin dinner ne." Wani wargajajjen biredi ne Afiya ta cire daga cikin kasko wanda duk ya sauya kala saboda kwan jikinsa ya ɓoye. Tana faɗin, "Alhamdulillah na gama, wane ne zai yi mana testing?" Shiru kowa ya yi, Nuru ta matsa tana sake kallon girke-girken da mamaki da dariya akan fuskar ta ce, "Ni dai bana cikin 'yan ɗanɗanawa." Farhat ko da sauri ta yi bayan Nuru tana cewa, "Ni ma bana ciki." Kallon Mam Sara Afiya ta yi da alamar kefa, wani yawo Mam Sara ta haɗiye tare da kallon Fana ta ce, "Sai dai Fana, kin san ni ina da shuga, ba komai nake iya ci ba, musamman yau da ya hau da yawa." Tana gama faɗar haka ta salale ta fice daga kicin ɗin. Fana kan ba damar wani zance, ta matso ta ɗibi komai ɗaya bayan ɗaya tana daddannewa har ta gama, ta ɗago idan tana kallon ƙasa ta ce, "Komai yayi daidai, ranki ya daɗe." Da mamaki Nuru ta kalli Fana da take ta faman danne yunƙurin aman da ke taso mata na abincin, amma a haka saboda gudun ɓatawa Afiya ta ce komai yayi. Afiya da kanta ta jera komai a dining ta wuce ta bar su Nuru. Ta kama wa Fana suka gyara kicin ɗin tsaf, komai ya koma kamar ba a yi aiki da shi ba. Fana ta wuce ɓangaren su na ma'aikata, Nuru kuwa ta rufe ko'ina na ciki. Ta fito ta nufi ɗakin su ta yi alwala ta yi sallar magariba. Lokacin Afiya har ta yi wanka ta shirya ta fito, ta je ta sha black tea kawai ta koma ɗaki saboda karatu take son yi. Har aka yi isha suna falo suna kallon wani adventure film. Daga nan ta haɗo wa Farhat abinci har suka gama suka koma ɗaki suka yi sallah suka yi shirin kwanciya. Bata bar ɗakin Farhat ɗin ba sai da ta ga ta yi bacci tukunna sannan ta baro ta dawo ɗakin su. Har lokacin Afiya na karatu. Ta zo ta zauna kusa da ita, ita ma tana duba wasu littattafai. Karkata tunaninta ya yi a kan abincin da Afiya ta dafa da ke kan dining wanda Malik zai iya ci kuwa. Sai kawai ta ajiye littafin hannunta tare da kallon Afiya da bacci ya fara fusgarta, ta miƙe ta fita don ɗauke abincin daga kan dining. Duk da ta san ƙila ma ya shige ciki yanzu. Kai tsaye dining ta nufa ta kwashe kayan ta maida kicin. Tana ƙoƙarin barin kicin ɗin sai ta ji motsin buɗe ƙofar kicin ɗin ta baya. Ta yi saurin waiwayowa cikin sauri da 'yar fargaba ta ce, "Waye?" Muryar Mam Sara ta ji daga bayanta ta ƙofar nata ɗakin tana cewa, "Fana ce za ta shigo ta haɗa wa Malik tea, ya kira yana buƙata yanzu nan kafin ya sako." Jin haka ta sauke ajiyar zuciya ta matsa jikin ƙofar ta ce, "Fana, ki koma kawai zan yi masa kinji." Juyawa Fana ta yi ta wuce, ita kuma ta juyo ta kalli Mam Sara tana cewa, "Tea kawai ko da wani abu?" "Tea kawai," ya ce, "amma ban sani ba ko za ki haɗa masa da wani abin." Fara haɗa masa ta yi tare da ɗauko kek ɗin da ta yi jiya ta jera masa su a plate. Ta ɗauko ganyen lemon daga firij ta wanke tare da zuma ta haɗa tea ɗin ta zuba ta jero a tire ta fito. Mom Sara na biye da ita ɗauke da sauran kayan. Suna shiga dining room ɗin yana shigowa, ita ce a gaba. Ta ɗaɗɗago kaɗan cikin taushin murya ta ce, "Barka da fitowa." A karo na farko ya amsa gaisuwarta da cewa yauwa. Yana zaunawa a kan dining ɗin ta ajiye tire ɗin. Hannunta ta matso kusa da shi don zuba masa. Ƙamshin turarenta ya bugo masa hanci, ya ɗago a hankali ya kalle ta. Jin idanuwansa a kanta ya sa ta dakatawa tana ɗan juyawa suka haɗa ido. Ta sauke nata tana juyowa da sauri ta kalli Mam Sara da ke gurin. Tun kan ta gama juyowa Mam Sara ta yi saurin aje tire ɗin ta bar gurin tana sauke kai ganin abin da yake neman fin ƙarfin mamakinta. Mam Sara na wucewa ta juyo tana ƙarasa zuba masa tare da juyo masa kek ɗin. Ta koma kicin ta ɗauko ruwa ko zai sha, ta ajiye tare da buɗewa ta zuba a kwaf. Kasa wucewa ta yi sai da ta ga ya gama tana daga kicin ɗin. Tana hangensa ya miƙe ya wuce. Ta fito ta kwashe kayan ta mai da su kicin ta nufi ɗaki tana miƙa saboda bacci take ji sosai.
Sai da ta shige ciki sannan ya kashe wutar falon farko, ya shigo ciki ya wuce samansa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Duk wuya duk tsanani ina nan tare da ke. Burin raina farin ciki in kasance da ke. Ba ta biyinki a zuciyata ake